من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 16 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da biyar, haka ne ko? 5 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 16 a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da wannan littafi nashi mai girma, a inda muke ci gaba da tafsirin wannan sura mai tarin albarka, ita ce suratul Kahf. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu da gariya da kuma munahicci. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Jiya muna kusan ƙarshe inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin wannan matasa wanda ake ce ma ashabul kahf, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari irin ni'ima da alkhairai masu tarin yawa da ya azurta ko kuma da yake azurta wanda suka yi imani da shi. Muna fahimta ko? To jiya mun karanta inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari saɓani da ke da kwai na wasu maganganu kan adadin ashabul kahf, wanda wa'ansu suna cewa adadin wannan matasan su uku ne, karansu ne na huɗu. Wasu suka ce a'a, wannan matasan su biyar ne, karansu ne na shidda.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duka wannan maganganun lalube ne suke cikin duhu, babu wanda ya san haƙiƙanin adadin wannan matasan sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce, ya ci gaba da cewa adadin wannan matasan su bakwai ne, karansu ne na takwas. Sai Allah ya ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ka ce qul rabbi a'lamu bi iddatihim, Ubangiji na Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san adadin wannan matasan, ma ya'lamuhum illa qalil. Allah ya ce babu wanda ya san haƙiƙanin adadinsu sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Sai Allah ya ce ma'annan Muhammad sallallahu fala tumari fihim illa mira'an zahira. Ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada ka yi jayayya akan wannan lamari na Ashabul Kahfi sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya muka wahayi, wala tastafit fihim minhum ahada, kuma kada ka nemi fatawar wani daga cikin wanda suke ma'abuta littafi ko kuma ko ma wane kaka nemi fatawar shi dangance da su wannan adadin Ashabul Kahfi saɓanin wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala yi muka. Sai Allah ya ci gaba da ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada. Ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada ka ƙara ce ma wani ka zo gobe zan yi maka wani abu illa an ya sha Allah, face ka ce insha Allah. Sai Allah ya ce wazkur rabbaka iza nasit, ka tuna Ubangijinka lokacin da ka manta. Kenan ko da ka manta lokacin da ka tuno to ka ce mi insha Allah. Wa qul asa an yahdiyani rabbi, ka ce Ubangijina sai ya shiryar da ni li aqraba min hadha rashada, akan abin da yake shine shiriya, ko akan abin da yake shine daidai, ko akan abin da shine Allah subhanahu wata'ala yake ganin dacewar shi saɓanin abin da ni manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nake gani. Sai Allah ya ce wa labisu fi kahfihim thalathami'atin. Allah ya ce sai suka zamna a cikin wannan kogon tsawon mi, ya ce thalathami'atin sinin, tsawon shekaru 300. Sai Allah ya ce wasdadu tis'a, sai suka ƙara shekara 9 bayan wannan 300. Sai Allah ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qulillah, ka ce ai Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bima labisu, yahi kowa sanin cewa wannan matasan kwana nawa suka ɗauka ko shekaru nawa suka yi. Lahu gaibu samawati wal ard, ai gaibin sammai baki ɗaya da ƙasai Allah ya ce a hannun shi take, shine kaɗai ya san haƙiƙaninta. Absir bihi wa asmi, Allah ya ce wa ya hishi ji, wa ya hishi kuma gani. Allah ya ce shi yahi kowa gani kuma yahi kowa ji. Kenan saboda haka shi Allah subhanahu wata'ala yahi kowa haƙiƙanin labarin wannan matasan Ashabul Kahfi. Allah ya ce malahum min dunihi min waliyin. Allah ya ce duk wanda ya saki Allah to bai da wani wanda zai riƙewa a matsayin mashibincin lamarin shi wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Allah ya ce wala yushriku fi hukmihi ahada, sannan babu wanda yake tarayya akan hukuncin Allah subhanahu wata'ala, hukuncin ƙaddara ne ko kuma hukunci na shari'a, ba wani wanda yake tarayya da Allah subhanahu wata'ala kan wannan lamarin. To mun tsaya jiya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada. Ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada ka sake ce ma wani ya zo gobe za ka yi mai wani abu face ka ce insha Allahu ba. Lokacin da ka manta ma, in ka manta to lokacin da ka tana sai ka ce mi, sai ka ce insha Allahu ta'ala. Ya ce sannan ka ce Ubangiji na sai ya shiryar da ni kan abin da yake shine daidai, kan abin da yake shine mi, shine shiriya. Wanda jiya muka ce wannan aya tana nuna mana mi matsayin cewa ko kuma muhimmancin waɗin insha Allahu ta'ala a cikin zantattukan mu gaba ɗaya. Bayan shi sai kuma ta nuna mana mi muhimmancin mutum ya roƙi shiriya cikin lamarukan shi na yau da kullum.
Saboda gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mazaɓaɓɓen shi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi. To bayan nan sai Allah ya ci gaba da ba da labarin wannan matasan na Ashabul Kahfi. Sai Allah ya ce walabisu fi kahfihim thalasa mi'ati sinin. Allah ya ce sai suka zamna a cikin wannan tsawon zaman da suka yi su wannan matasa a cikin kogo. Sai Allah yake cewa thalasa mi'atin, shekara 300. Sai Allah ya ce wazdadu tis'a, sai kuma suka ƙara shekara 9 bayan wannan shekara 3. Allah ya ce qulillahu a'lamu bima labisu, ka ce Allah shine kaɗai yahi kowa sanin, ko shi kaɗai ne ya sani adadin shekaru ko watanni ko kwanakai da wannan matasan suka yi. Allah ya ce lahu ghaibus samawati wal ard, ai gaibun sammai baki ɗaya da ƙasai kenan, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai Allah ya ce shi ne kaɗai yake da haƙiƙanin sani dangance da su. Absir bihi, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya hi kowa gani. Wa asmi, kuma haka jin Allah subhanahu wa ta'ala ya hi na kowa, laisa ka mislihi shay'un ko. Sai yake cewa malahum min dunihi min waliyyin, ai ba su da wani majibincin lamari koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Su wannan matasan da mu da muka yi imani baki ɗaya, Allah yake cewa wala yushriku fi hukmihi ahada, sannan babu wani wanda ya isa yayi tarayya a cikin hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda nan za mu yi bayani in an ce hukunci, malamai suka ce nan abu biyu yake nihi, shine babu wanda yake da iko cikin ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan Allah kaɗai yake da iko akan bayin shi, babu wanda Allah yake tarayya da shi. Sannan kuma akan hukunci na shari'a, haka Allah kaɗai ne yake cewa kaza halaka ne, kaza haram ne, nan ma babu wani wanda ya isa ya tarayya da shi akan wannan lamarin. To sai malumai suka shiga maganganu, suka shiga saɓani dangance da cewa to wai wannan da Allah subhanahu wata'ala ke cewa walabisu fi kahfi, sun zauna a cikin tsawon wannan kogon, Allah yake cewa salasa mi'ati sinin, tsawon shekaru 300, wasdadu tis'a, suka ƙara shekara 9. To wai labari ne Allah subhanahu wata'ala yake badawa na adadin shekarun da suka yi, a koko Allah yana ba da labari ne irin maganganu da wa'ancan suka yi wanda suke cewa su uku ne, karansu ne na huɗu. Muna fahimta? To shine za mu zo mu ji kaɗan daga cikin abin da malumai suka ce dangance da wannan aya. Shine babban malami Ibn Kathir a cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan aya sai ke cewa ai hadha khabrun min Allah ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai wannan labari ne da Allah subhanahu wa ta'ala, labari ne wanda ya hito daga wurin Allah wanda yake ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce bi miqdari ma lubisa Ashabul Kahfi fi kahfihim منذ arqadahum ila an ba'athahum Allah wa a'thara alaihim ahlu dhalika zaman. Yace ai wannan labari ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangance da tsawon lokaci da wannan matasan suka ɗauka a cikin kogonsu har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da su a zamanin mutanensu. Shine yake cewa wa annahu kana miqdaruhu, shine gwalgwadon wannan tsawon kwanakan da suka yi, yake cewa salasu mi'ati sinin, salasu mi'ati salasu mi'atu sana, sun yi shekara 300. Sai yake cewa tazidu tis'a sinina bil hilaliya, sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shekara 9 wanda suke hilaliya na lissahin wata. Sai ce wahiya, ga abin da yake nihi shine yake cewa salasu mi'ati sana, ai shekara 300 bishamsiya su ne wanda suke lissahin shekaru na rana. Yake cewa shine shekaru na rana wanda ake lissahi da rana, saɓanin wanda kuma ake shekaru da wata. Ce ma baina kulli mi'ati sana bil qamariya ila shamsiya, yake cewa salasu sinin, wanda in aka yi lissahin shekaru na rana da kuma shekaru na wata, muna fahimta, ya ce kowanne daga cikinsu akwai shekara 3 da wani abu tsakanin wannan. In an ce shekara na rana Abinda ake nihi shine wanda ake lissahi da shekaru na rana, hitowar rana da kuma faɗuwarta. In an ce shekara wanda yake ƙamariya, shamsiya da kuma ƙamariya, ya ce shine shekaru wanda ake lissahi da wata. Ban san in kun fahimta ba. Sai ce to in aka haɗa duka shekara wanda ake lissahi da rana, ha? Tana da bambanci da shekara wadda aka yi lissahi da wata. Wasu malamai suka ce da wurin kwana 13, wasu suka ce da wurin kwana 11. To in aka haɗe suka ce kowanne shekara 100, muna fahimta? To sai an samu ƙarin shekara 3 kan wannan. Shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sun yi shekara 300, ai shekaru wanda suke shamsiya, wasdadu tis'a, sai ce shekaru wanda suke ƙamariya. Kenan da Allah ya ce shekara 300, in aka ɗauki an ce duk shekara 100 za a samun shekara 3. To kenan yanzu in ka ɗauka shekara 3 so 3, shekara nawa kenan? Shekara 9. Malumai suka ce shekara 9 har da wurin kwana 70 da wani abu. To shine yake cewa kenan in aka ɗauka da lissahi wanda yake na shekaru wanda yake na ƙamariya kenan yana ɗaukar shekara 300 da shekara 9. Sai ce sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qulillah, ai ka ce Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bima labisu, shine mahi sanin adadin lokutan da wannan matasan suka ɗauka. Ai iza sa'alta allubisihim, idan an tambaye ka dangance da lokacin da suka ɗauka, walaysa indaka ilmu fi zalika, kai baka da ilimi akan wannan, kenan ka maida al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuqaddimu fihi bi shay'in, kenan kada ka kawo wata magana sabanin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma. Kenan kar ka kawo wata magana in an tambaye ka annan Muhammad sallam ko wasu sun ja da kai sun ce ai ba shekara 300 ba ne ba, muna fahimta, ko bai kai haka nan ba ko yayi haka nan, kenan kai baka da ilimi akan wannan, Allah ne ke da haƙiƙanin ilimi, kenan sai ka yarda da wannan abin kai mi ka tsaya kuma bakin nan wurin. Shine yake cewa ka ce bal ba haka ba, kul fi misli hadha Allahu a'lamu bima labisu, ai Allah shine mahin sanin adadin kwanakan da suka ɗauka, lahu ghaibu samawati wal ard, ai Allah shine masanin duk abin da ke da kwai cikin sammai da ƙasai, ai la ya'lamu zalika illa hu, ba wanda ya san abin da ke da kwai tsakanin sammai da ƙasai sai wa, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Ibn Kathir ya ce wannan abin da muka gai shine abin da yawa daga cikin malaman tafsiri suke akan shi, ba mutum guda ba, yake cewa kal Mujahid wa ghairuhu min salaf wal khalaf, da babban malamin tafsiri Imam Mujahid da wasu daga cikin salaf, su ne malumai magabata, wal khalaf da kuma wanda suke mi bayansu. Sai ya kawo wata magana ta Qatada, yake cewa shi kuma Qatada sai yake cewa ai walabisu fi kahfihim thalatha mi'atin, ai sun yi zamana a cikin wannan kogon tsawon shekaru guda na bin guda har shekara 300. Sai ce haza qaul ahlul kitab, kenan wannan magana ce ta wanda aka baiwa littafi, magana ce ta kiristoci ko kuma ta Yahudawa, kenan ba magana ba ce ta Allah. Allah yana ba da labarin cewa ga abin da suka ce, kamar yadda wa'ansu suka ce yayi shekara su uku ne karansu ne na huɗu, muna fahimta. To nan ma sai Imamu Qatada yake cewa abin da Allah yake nihi a nan yana ba da labarin wasu maganganu ne daga cikin maganganun Ashabul Kahfi. Yace wa qadaradahu Allah ta'ala bi qawlihi, ai dalilin da yasa shi ya ce haka wannan magana, ya ce to ai ga raddi da Allah subhanahu wata'ala ya musu, ya ce qulillah, kace Allah subhanahu wata'ala a'lamu bima labisu, shine mahi sanin shekarun da suka ɗauka. Kenan wannan ya nuna wai a fahimtar shi cewa labari ne Allah subhanahu wata'ala ya ba da na wasu daga cikin Ahlul kitabi da suke cewa ga shekarun da suka yi. Ha? To kenan da Allah ya ga shekarun sai ya maida musu yake cewa ka ce qulillahu a'lam bima labisu, ka ce Allah shine mahi sanin adadin shekaru da mi wannan matasan suka yi a cikin kogo. Qala shi dai Qatada yake cewa wa fi qira'ati Abdullah, a wani qira'a na Abdullah bin Mas'ud, wa qalu wa labisu, Allah ya ce wai sai suka ce, ha, ya'ani kenan abin da ake nihi annahum labisu 300 sinina min ghairi tis'in, Ana nihin sun yi shekaru 300 ba tare shekaru 300 banda wannan tara da aka zana. Yace yu'inuna bi shamsiya, yana nihin shekaru wanda suke na lissahin rana wanda muka gai. To kun ji shi maganar da yi a ruwaya shi kenan, ya ce ruwaya wanda yake nuna na Abdullahi bin Mas'ud akwai ƙarin wa qalu. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa labisu fi kahfihim, ko sun ɗauki tsawon shekaru. Sai ce to wancan ruwaya na Abdullahi bin Mas'ud akwai ƙarin wa qalu, a wai sai suka ce wa labisu, tsawon shekarun da wannan matasan suka yi. Shi Qatada ga abin da ya ɗauka. Muna fahimta ko? Sai yake cewa wa fi hadha allazi za'amahu Qatada nazrun, ya ce wannan kudiri ko wannan fahimta da shi Imam Abu Qatada yayi, yake cewa fihi nazar. Imam Ibn Kasir yake cewa akwai abin dubawa a ciki, kenan akwai abin da ya kamata, akwai abin da su ba su yarda da shi ba. Menene? Sai yake cewa fa innal ladhi bi yadi Ahlul kitabi annahum labisu salasu mi'a, kenan labarin da ke da kwai cikin littattafan Ahlul kitabi cewa wai matasan nan sun yi shekara 300 ne min ghairi tis'in, ba tare da shekara wannan tara ba. Yake cewa yana nihin su ne mi Ashabul Kahfi. Yake cewa walau kana Allahu qad haka qauluhum lamma qala, da Allah subhanahu wata'ala ya naƙalto maganan ne daga gare su, ai da Allah subhanahu wata'ala bai ce ba wazdadu tis'a. Abinda Ibn Kasir yake nihi a nan shine labarin da ya zo cikin littattafan ahlul kitab shine cewa wai wannan matasan sun yi shekara 300 ne. Mun fahimta? Kenan ba a ƙaro da mi ba, ba a ƙaro da wannan tarar ba. Ya ce wa zahir min al'aya, ce amma a zahirin aya inna ma huwa ikhbarun min Allah la hikayatu anhum. Yace amma a zahirin aya yana nuna ba hikaya bace Allah subhanahu ta'ala yake, ba wai labarin abin da wa'ansu ba ne suka gai. Abin da zahirin aya yake nunawa shine yana nuna cewa wannan tabbas Allah ne ke ba annan Muhammad sallam labari adadin shekarun da wannan matasan suka yi. Yake cewa wa hadha ikhtiyar Ibn Jarir rahimahullah, wannan shine zaɓi, shine fahimtar da babban malami kakan masu tafsiri baki ɗaya Ibn Jarir yayi cewa wannan shine daidai, ba wai hikaya bace ba, a'a labari ne Allah subhanahu wata'ala yake ba da. Yake cewa wa ruwayatu Qatada qira'atu Ibn Mas'ud munqati'a, ya ce shi kuma ruwayar da Qatada yake cewa wannan qira'a na Ibn Mas'ud wanda ke cewa wai akwai waqalu, ya ce isnadin shi munqati ne, isnadin ya yanke saboda mi Qatada bai haɗu da Abdullahi bin Mas'ud ba. Yace summa hiya shaza, sannan kuma hallau ita wannan ruwaya shaza ce saboda mi, ya ce bi nasbati ila qira'atul jamhur, in aka danganta ta zuwa ga qira'a wadda take ta mahi yawancin malumai. Kenan ƙira'a shi ta saba ma malumai da dama bayan akwai shizuzi a ciki, sannan kuma isnadin munqati ne. Sai yake cewa fala ya hataju biha, kenan saboda haka ba a kawo hujja da wannan. Wallahu a'lam, ya ce Allah subhanahu wata'ala shine mahi sani. Muna fahimta ko? To wannan maganar da shi Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi yayi dangance da wannan aya. Sannan shi kuma babban malami Imam Al-Qurtubi, kamar yadda za mu ji hatta magana na shi Ibn Jarir, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai rahama, kamar yadda Ibn Kasir yake cewa shine abin da shi ma ya fahimta dangance da wannan aya. Sai yake cewa walabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a, ai wannan matasan sun zamna a cikin kogo ne tsawon shekara 300 sannan suka ƙara tara. Sai ce haza khabrun min Allah ta'ala an muddati labithihim, ya ce wannan labari ne Allah subhanahu wa ta'ala yake badawa dangance da adadin wannan shekarun da matasa suka yi. Kenan ba hakaitawa ba Allah subhanahu wa ta'ala yake. Muna fahimta ko? Yake cewa wa fi qira'ati Ibn Mas'ud wa qalu labisu, ya ce amma a ruwaya na Ibn Mas'ud wanda na Ibn Kathir yayi akwai ƙarin wa qalu. Sai yake cewa inna banu Isra'ila ikhtalafu fi ma madalahum min al-muddati ba'da al-ithar alaihim ila muddati nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ba'duhum innahum labisu 300 sinina wa 300 sana wa 9 sinin. Yace fa akhbarahu Allah ta'ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam anna hadhihi al-mudda fi kaunihim Fi kaunihim niyaman. Yake cewa faqala ba'aduhum, sai wa'ansunsu suka ce ai wannan matasan sun zamna a cikin kogo tsawon shekara 300, sannan suka ƙara shekara 9. To shine Allah subhanahu wataala yake ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haƙiƙanin labari. Shi nan yana danganta magana shi ma da wasu daga cikin cewa Banu Isra'il shine sun yi saɓani kenan, ashabul ahlul kitab sun yi saɓani dangance da adadin da shekarun da wannan matasan suka yi. Shi ma sai ya shiga bayanin cewa nan ana maganar shekara ne shamsiya ko kuma shekara kamariya. Kenan kusan duk maganganun da suka tai da su kansu kenan. Haka babban malami Imamul Baghawi rahmatullahi alaihi cikin tafsirin shi shi ma da yayi, da ya zo kan wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan matasan sun ɗauki tsawon wannan shekaru a cikin kogonsu shekara 309. Sai Imamul Baghawi yake cewa walabisu fi kahfihim ya'ani Ashabul Kahfi qala ba'duhum. Allah ya ce da Allah yake ba labarin cewa wai sun zamna a cikin wannan kogo ana ne Ashabul Kahfi, ya ce wasu daga cikin su suka ce hadha khabrun, wannan labari ne an ahli kitabi annahum qalu zalika, wai wannan labari ne da su wasu daga cikin Ahlul kitabi Yahudawa ko Nasaru suke cewa wannan matasan sun zamna a cikin wannan kogon tsawon wannan shekarun. Ha? Yake cewa walau kana khabran min Allah azza wa jal, da a ce wannan labari ne wai daga wurin Allah subhanahu wata'ala, Allah ne yake cewa ga adadin shekarun da suka yi, yake cewa lam yakul li qawlihi, da Allah subhanahu wata'ala bai ce ba qulillahu a'lamu bima labisu, kace Allah shine mahi sanin kwanukan da wannan matasan suka yi. Kenan wai da Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari ne, ha? Da Allah yana ba da wannan labarin daga wurin Allah yake, da Allah ne yake gayin adadin shekarun da matasan suka yi. Muna fahimta ko? Da bai ce ba ka ce Allah shine mahi sanin adadin kwanukan da wannan matasa suka yi. Shine malam yake cewa wajhun, wannan wani huska kuma, wa hadha qawlu Qatada, wannan ita ce maganar da Qatada yayi, yake cewa wa yadullu alaihi qira'atu Ibn Mas'ud wa qalu labisu fi kafihim. Amma abin da ya kai shi ga wannan shine qira'a wancan na Ibn Mas'ud wanda ke da kai ƙarin wa qalu, wanda Ibn Kasir yayi bayanin ta ko, ya ce thumma raddallahu ta'ala alaihim, sai Allah subhanahu wata'ala ya maida musu martani kan maganar su, yake cewa qulillahu a'lamu bima labisu, ai ba haka ba ne, kace Allah ne kadai yahi sanin adadin shekarun da suka yi. Yace wa qala al-akharuna, amma wasu kuma suka ce hadha ikhbarun min Allah ta'ala, ai wannan labari ne daga wurin Allah, Allah ne ke bani labarin adadin shekarun da wannan matasan suka yi, an qadri lubsihim fi kahf, ai adadin tsawon zaman da suka yi a cikin wannan kogon. Yace wa huwal asahu, kuma wannan shine yahi inganci. Wa amma qawluhu, amma hadin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa qulillahu a'lamu bima labisu, kace Allah shine mahi sanin adadin kwanukan da suka yi, sai yake cewa fa ma'anahu, ana abin da yake nihi annal amru min muddati lubsihim, ai dangance da al'amarin ko labarin tsawon da shekarun da wannan matasan suka yi a cikin wannan kogon, kama da karna, ya ce kamar yadda muka ambata, fa inna za'uka fiha, har in suka jaka, in kace musu wannan matasan sun yi shekara 300 ne da tara, In kenan ahalu kitabi ko kuma wa'ansu suka jaka, sai yake cewa ai fa ajibuhum, sai ka amsa musu, wa qul, ka ce musu Allahu a'lamu bima labisu, ai ni maganar da nake gaya muku wahayi ne kenan, kuma Allah shine mahi sanin adadin kwanukan da wannan matasan suka yi. Huwa a'lamu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya hi ku sani akan wannan matasan. Wa qad akhbarna bi muddati lubsihim, kuma Allah shi ke ba mu labari, shine ya ba mu labari dangance da adadin wannan shekarun su kai. Wa qila, ya ce wasu sun ce inna ahlal kitabi qalu, ai ma abuta littahi sun ce inna hadhihi muddatu, wannan zama da ake cewa Ashabul Kahfi sun yi ila yawmina hadha, Ai tun daga zamanin Ashabul Kahfi da suka shiga kogo da Allah ya ce shekara 309, wai suna nihin har zamanin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce faraddallahu alaihim, sai Allah ya yi musu martani da cewa qulillahu a'lam bima labisu, kace Allah subhanahu wa ta'ala shine yahi sanin adadin kwanukan da suka yi. Yake cewa ya'ani ba da qubida arwahihim ila yawmina hadha la ya'lamuhu illa Allah, wai suna nihim tunda matasan nan suka shiga kogo har zuwa wancan zamanin na Annabi sallam, wai adadin shekarun da suka yi, yake cewa shine wai shekara 309. Yace amma Allah subhanahu wata'ala shine mai sani. Yace qila, haka kuma an ce nazala qauluhu, ai wannan magana ta sauko da Allah yake cewa walabisu fi kahfihim 300 sinin, ai sun zamna a tsawon cikin wannan kogon nasu a tsawon shekara 300. Faqalu, sai suka ce ai ayyaman aw ayyaman aw shuhuran aw sinin, fa nazalat sinin. Wai da Allah subhanahu wataala ya sabkar da wannan aya sun zamna a cikin wannan kogon nasu a tsawon shekara 300, wai sai suka tambaya ayyaman aw shuhuran aw sinin, to kwanikai ko kuma watanni ko kuma shekaru. Fa nazalat sinin, sai Allah subhanahu wataala ya ce wai shekaru. Ya ce waƙila, haka kuma sun ce ma'anahu wa labisu fi kafihim sinina 300, abin da wasu suka ce sun zamna a cikin tsawon kogon nasu tsawon shekara 300, wasdadu tis'a, kuma sai suka ƙara shekara 9. Yace qalal kalbi, imamul kalbi yake cewa qalat nasara Najran, ai nasaru Najran wanda mun taɓa ba labarin su wanda suka zo ra'an Annabi sallam, suke cewa ai wannan shekaru da ake cewa faqad arafna, ai mu mun sani, ha? Yace wa amma tis'u fala ilmu lana biha, mu wannan shekara 9 da Allah ya ƙara ba mu sani ba, amma shekara 300, amma su ne muka sani. Yace sai wannan aya ta sabko. To ƙasan tafsir na sai saki lamba ya ce wa fi hadha alladhi qalahu al-Qatada nazar, ya ce magana Imam Qatada wanda yake cewa akwai abin dubawa ciki, fa inna Allaha bi aidi ahli kitab annahum labisu 300 sinina min ghairi tis'in ya'inuna bi shamsiyya, walau kana Allah ta'ala qad haqa qawluhum lamma qala wazdadu tis'a. Yace wa zahir min ayati inma huwa ikhbaru min Allah ta'ala la hikayatu anhum, kama fi qawli al-ati alladhi rajahu al-musannaf wa huwa ikhtiyaru Tabari wallah. Shi ma ya kawo wancan magana ne nawa na Ibn Kasir cewa wannan da Allah subhanahu wataala yake cewa shekara 300 suka yi da tara, yana nihin shekara 300 na lissahin rana, kamar yadda muka ce shekara 300, duk shekara 100 na lissahin rana akwai bambancin kwanaki 11 ko kwanaki 13 a duk shekara ɗaya. To shine in aka haɗa shekara 100, in aka lissafa kwanukan nan, to za a samun ƙarin shekara 3. Shine suka ce kenan sai Allah ya ce shekara 300 wasdadu tis'a, sai suka ce lissahi ne na ƙamariya, shine lissahi wanda ya shahi watanni. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. To a ƙarshe ga kakan nasu ranka takab shine mi Imamu Tabari, sai yake cewa da Allah subhanahu wataala yake cewa walabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a, yake cewa qulillahu a'lamu bima labisu lahu ghaibus samawati wal ardi absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min waliyyin wa la yushriku fi hukmihi ahada. Yake cewa ikhtalafa ahlut ta'wil fi ma'ana qawluhu, ai malumai masana tafsiri sun yi saɓani dangance da wannan magana da Allah subhanahu wataala yake cewa walabisu fi kahfihim, ai tsawon shekarun da wannan matasa suka yi. Yace faqala ba'aduhum, wasansu suka ce zalika khabrun min Allah ta'ala zakarahu an ahlu kitabi annahum yaquluna zalika kadhalika wastashhidu ala sihhati qawlihim zalika bi qawlihi qul illahu a'lam bima labisu. Yace wasu sun ce ai wannan labari ne da Allah subhanahu wata'ala yake badawa. Yace kuma labarin an samu wasu daga cikin ahlul kitab sun ce sun yi wannan matasan sun yi wannan shekarun. Yace sai Allah yake tabbatar da wannan magana cewa sun yi wannan shekarun da su ahlul kitab suka gai. Sai ya ce amman qulillahu a'lam bima labisu, amman ka ce Allah subhanahu wata'ala shine mahi sani dangance da adadin wannan Shekarun da matasa suka yi. Ya ce wa ƙalu, suka ce walau kana zalika khabrun min Allahi an qadri lubsihim fil kahf lam yakul li qawlihi qul Allahu a'lam. Yace to ai da a ce wannan labari ne Allah subhanahu wataala yake ba Annabi sallam cewa ba wai magana wasu ba ne ba, da Allah bai ce ba ka ce Allah shine sahi, shine mahi sani. Muna fahimta ko? Haka kuma ya kawo wancan isnadin shi ma na Qatada wanda yake cewa ai ana nihin wannan ba wancan Allah labari ne yake badawa da maganganu haka dai irin wannan. Amma ƙarshe shi ma Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ce, ya kamar da Ibn Kasir ya ce shine fahimta shi, ce shi abin da yake gani shine Allah subhanahu wataala yana ba da labarin adadin shekaru ne wanda wannan matasan suka yi. Muna fahimta ko? Ina ji ai maganganun sun yi sa haka nan ko? To Allah ya datar da mu. To sai malumai sun tattauna dangance da wannan shekaru shamsiya da kuma shekaru kamariya, lissahin rana da kuma lissahin wata. Wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce ai duka wannan shishigi ne a ce wai akwai wani lissahin rana, akwai wani lissahin wata. Yace dan haka wannan lissahi na shamsiya da lissahin kamariya wasu suka ce ma baki ɗaya babu shi. Muna fahimta, kawai abin da Allah yake nihi sun yi shekara 309. Babban malami Allamatul Usaimin cikin tafsirin shi sai yake cewa wancan maganganu da ake cewa shamsiya kamariya, ya ce maganganu ne wanda suke masu rauni, saboda Allah ya ce inna iddatu shuhuri inda Allah, lissahin da Allah subhanahu wataala ya sani shine lissahi na watanni. Muna fahimta, yake cewa saboda mi da shine lissahin da Allah subhanahu wataala yake aiki. Haka in ka zo fatoyi kan aikin haji da aka tambaya Annabi sallam ko ya salnaka anil ahilla ko ba haka ba, sai ce qul hiya mawaqitu linnas. Yace dan haka shi Allamatul Usaimin abin da yake fahimta a nan shine kawai shekara 300 ne da tara su kai. In ka zo Allah subhanahu wataala yake cewa wanda ya kashe mutum mi za ya kafa da shi, ko ya intare ko kuma ya yi mi fasiyam shaharaini mutatabi'ain. Yace duk inda Allah zo sai ya amfani da lissahin mai kamariya, watanni, ba lissahin shekaru ba. Yace saboda haka yana kallon wannan magana ce wadda take mai rauni, a ce akwai wani lissahi wanda yake na rana, akwai wani lissahi wanda yake na wata. Misali yanzu in ka ɗauka wata, zaka ga wata yana zawa ya 29 ko? A wani wata yayi kwana nawa? 30. To saɓanin shi kuma na lissahin shekara wanda ake yi. Har malumai suna tattaunawa to kan wani lissahi ne ake zakka, kan kaza kan kaza da sauransu, da za ka yi ta ganin mi maganganu na malumai da dama. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Kenan ƴan uwa mun ji wannan magana shi ma Allamatul Usaimin cewa a'a labari ne Allah yake badawa dangance da adadin da shekarun ashabul mutanen Ashabul Kahfi suka yi. Kenan wannan yana nuna mana wannan matasan sun yi shekara 309 suna kwana. A? Kuma sun yi wannan kwanan ne ƙalƙashin baiwa da kyauta da ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu na matsayinsu wanda suka mai da al'amarin shi zuwa gare su. Allah ya ce yana jujjuya su ko? Ko ba haka nan ba ne, kamar yadda muka yi bayani ba ya kalli irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu alhali suna kwana. Wanda malumai suke cewa wannan ke nuna cewa duk wanda ya sallama al'amarin shi zuwa ga Allah, to Allah zai shige mai gaba a cikin lamarin shi, kamar yadda Allah yake cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Muna fahimta, kenan wannan ke nuna mu ƙara mai da al'amarin mu ga Allah, tunda yanzu kalli wannan matasan da suka nemi agajin Allah sun zauna sun yi kwana, Allah ya ce da ya sa kwana a cikin kunnen su sinina adada, shekaru masu yawa. Shi yasa malumai suka ce da Allah ya ce sinina adada, da an barka ba lallai kai ka lissaho shekara 309 ba. Ƙarshe sai Allah subhanahu wataala yake ce ma sun hai kwana ne na shekara 309. Kaga can wurin Allah ya ce ma shekaru ne masu yawa, nan kuma ƙarshen labarin sai Allah ya ce to ka sani sun yi shekara 309 ne mi suna kwana, shekaru masu yawa suka yi suna kwana. Sai Allah subhanahu wataala ya tayar da su a wannan zamanin don ya nuna ma mutane cewa wallahi shi Allah yana da iko ya tayar da mutum bayan ya mutu, kuma Allah zai tada ruhin mutum kuma zai tada gangar jikin shi. Muna fahimta ko? Kina yan uwa mu ƙara mai da al'amarin mu ga Allah, mu ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya datar da mu akan abin da shi Allah yake so kuma ya yarda da shi. To bayan wannan Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka ce shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahi sanin adadin kwanakan da wannan matasan suka yi, lahu gaibu samawati wal ard, ai Allah shi ne masanin gaibi a wanda yake tsakanin sammai da ƙasai. Nan ma yana da kyau in akwai sauran lokaci mu ɗan yi bayani kaɗan dangance da wannan al'amari wanda ya shahi gaibi, don yana daga cikin abubuwa wanda wa'ansunsu suke cin karansu babu baka a ciki. Na daga ciki in ka ɗauka sufaye, muna fahimta, suna cin karansu babu baka, suna cewa annabi ya san gaibu kuma waliyai ma sun san gaibu. Don haka aka samu wani shaidani daga cikinsu a wannan zamanin yake cewa shi kunnan shi yana jin motsin alƙudura duk wani rubutu da Allah za yi. Ya ce kai su sun kai matakin da Allah ma in ya kuskure su suke mai gyara. Kwarai haka Shawa Mai Kano ya ce. Ya ce to shi ya ce sallar da ya duniya ma manzo Allah bai yi ta ba. Haka ya ce. Haka kuma da wannan 'yan shi'a suna kallon wannan imaman nasu guda 12 gaba ɗayansu ma'asumai ne. Sannan duka wannan imaman nasu suna kallon sun san gaibi irin gaibi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma suna da iko a cikin wannan al'amarin. Shi yasa mu a cikin aƙidar mu na Ahlus sunna, shi'a masu wannan aƙida su ne kahurai ne. Muna fahimta, ba musulmai ba ne ba. Kamar yadda Sheikh Islam ya ce duk wanda yake tunanin akwai wani wanda ya san gaibi irin sanin da Allah subhanahu wataala ya ce, babu shakka kahuri. To kuma wannan ita ce aƙidar 'yan shi'a na Iran, cikakkun 'yan shi'a kenan, wannan ita ce aƙidar su. Allah ji kan Mala Albani ya ce wai kai kana tunanin wai yaushe za a zawa a yi sulhu da Ahlus sunna da 'yan shi'a, wai kai ne kake tunanin duk musulmai ne? Ce ai wa'ance 'yan shi'a ba musulmai ba ne ba. Kamar kana tunani yaushe ne za a zawa a yi sulhu tsakanin musulmai da kahurai aka abota ma Allah zai yiwu? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ka je ka kalla yanzu nan tashi hankalin da ake yan sha nan suka suna ya Husaini ya Ali, ko ba haka nan ba ne ba. Kai kuma lokacin da bala'i ya same ka kana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ya zaka cewa ɗaya ne kai da wannan? A kaga sai dai in munafiki ne kai, ko ba haka ba? To Allah ya raba mu da munafici cikin addini. To sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ka ce lahu ghaibu samawati wal ard, ai Allah shine masanin wannan gaibu baki ɗaya wadda take cikin sammai da ƙasai. Menene ake ce ma gaibu? Malumai suka ce ai kullu ma ghaba anil hawas, duk abin da ya ɓoye wanda yake gaɓoɓin mutum ba su iya kai shi a na larabci kenan, yake cewa wastatara anin nas, kuma ya ɓoye daga idanuwan mutane. Amma a yare na shari'a suka ce al-ghaibu huwa ma ghaba anil ibad, shine abin da ya ɓuya daga bayu, wala ya'lamunahu illa bi ikhbarillah. Sannan ba wanda ya san wannan abin da ya ɓoye sai abin da Allah subhanahu wataala ya ba da labari. A gulguje malumai sun kasa gaibu kashi biyu, suka ce gaibu ta kasu kashi biyu. Akwai gaibu wadda take mutlaq, gaibu ce wadda take sakakka, ita ce gaibu wadda babu wanda ya santa sai Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah yake cewa ka ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, ai haƙiƙanin sanin tashin alƙiyama yaushe za a yi shi Allah ne kaɗai masani. Wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya ce shine yake sabka mana da ruwan sama, a kuma sannan Allah shine kaɗai ya san me ke da kwai a cikin ma'aifa. Allah yake cewa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, babu ran da ta san me za a yi gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, sannan babu ran da ta san ina za ta mutuwa. Kaga wannan al'amari ne na gaibi. Akwai wanda ya sai ce gobe dole gobe za a ruwa? Ka wani ya ce to ai Allah ya ce babu wanda ya sa abin da ke da kwai cikin ma'aifa sai shi. Sai ce to ai likitoci suna eko, ko ba haka nan ba ne ba? To mun ji suna eko, me suke ganawa? A ban ji ba. Mace ce ko namiji, bakin nan suke tsayawa. In suka diba suka gama ƙaho ne suna buɗa mai idanun shi. A sannan iya nan ne suka tsaya. Duk wani likita da zai iko ya isa ya ce ma wannan yaron shekara kaza za yi duniya, ya isa ya gai, ya isa ya ce wannan yaron kaza zai zama, a ya isa ya ce wannan yaron in dai ka ahe shi sai ya zama na salar shigar ka wuta ko sai ya zama na salar shigar ka aljanna, ya isa wannan bayanin. To amma Allah duka ya san wannan. Tunda Allah ya halicci duniya ya san wannan yaron, a Nawa zai kamawa duka a duniya baki ɗaya? Shinkafa ƙwara nawa zai ci, haci ƙwara nawa zai sha, zai ci, ruwa ƙwara nawa, ruwa iya adadi nawa zai sha. Sannan Allah ya san wannan yaron me zai zama gobe, kai har alkiyama Allah ya san wannan yaron dan wuta ne ko da aljanna. Amma ai babu wani likita da ya san wannan, ko ba haka nan ba? Shi yasa wannan ai ba wani abu ba ne ba suka sani. Hakikanin abin da muke son su yi mana bayani shine wannan, shi kuma wannan babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala. Ai hatta ikon wani lokaci sai kaga Allah libo ba daidai ba, ko ba haka nan ba ne ba? To Allah ya sa mu cika da imani. Sai suka ce mi akwai gaibu wadda take nasibi, gaibu ce wadda Allah subhanahu wata'ala yake sanar da wasu daga cikin bayi. Ha? Kamar ya yanzu misali, babu wanda ya san me ke da kwai cikin aljihuna, ko haka ne? Amma ni Allah ya sanar da ni. Haka ne ko ba haka ba? In ka ce malam ba ni canjin jika 10, na san ina da jika 10 ko in ba da ita, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu sai wani ya zo ya ce a bashi canjin jika 10. Kai da ya tambaye ka, shi gaibu ne a wurin shi, saboda bai san kana da ba ko baka da, haka ne? To amma kai baka buƙatar sai ka laluba ka ji, in ba ka tara kaya diya ba. Ka ce mai babu ko kuma ka ce mishi akwai. To kaga wannan wani gaibu ne wanda Allah subhanahu wataala yake iya sanar da wani bayi. Kamar yanzu yadda Annabi Isa in ka zo lokacin nan zai iya baka labarin abincin da ka ci da kuma kamar yadda Allah ya gayi da kuma labarin abin da ka aje gidanka, yana kallon menene ka ci, duka wannan Allah subhanahu wataala ne ya sanar da shi. To amma ita waccan gaibu baki ɗaya wadda take mutlaq ita ce babu wanda ya santa sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka ce ba wanda ya san abin da ke da kwai tsakanin sammai da ƙasai sai Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, ai mabuɗan gaibin, wan abubuwan da suke buɗe gaibin Allah ya ce a wurin shi suke, kuma la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai shi. Da haka mun yi imani da wannan. Duk wani wanda yake ce ma ya san gaibu to ka ce ƙarya yake yi. Hatta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai san gaibu ba. Shi yasa Allah yake cewa ya kai manzan Allah ka gaya musu, ka ce musu walau kunta a'lamul ghaiba, da a ce ni manzan Allah na san gaibu, yake cewa lastakthartu min alkhairi, ai da na yawaita aika alkhairi da dama. Yake cewa kuma wa ma masani min su, da wani abu mara kyau bai same ni ba. Manzan Allah da kanshi bai san gaibu ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa kamar wannan mata da suke waƙa hadisin Bukhari ko wanda suke yaban annabi Muhammad sallam da kuma irin kakanninsu, sai su har ta zo cikin waƙa da waƙa ta yi daɗi tana cewa wa fina sallam, ai a cikin ma akwai manzo Allah, sai take cewa wa ya'lamu ma fi gadin, kuma manzon Allah ya san me za a yi gobe. Annabi ya ce kalla, ki bari ki dai koma wancan, ni ma ban san me za a yi gobe ba. To kaga da manzo Allah ya san gaibu da zai ce mata ta bari. Kuma gashi Allah subhanahu wataala ya yi mi ya ba mu labarin cewa shi ne kaɗai ya san gaibu. Shi yasa Allah yake cewa alimul ghaib, Allah shine masanin gaibu, fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, ba wani wanda ya isa ya leka, ba wani wanda ya isa ya sa al'amari cikin gaibu, sai Allah ya ce illa man irtada min rasulin, sai kaɗai wanda Allah ya sanar daga cikin manzanni. Duk wani abu da ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzanni sun ba da labari na gaibu, to Allah ne ya sanar da su. Kamar annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labarin tambayar kabari ko, ai Allah ne ya sanar da su. Annan Muhammad sallam ya ba mu labarin dujal, ai Allah ne ya sanar da shi, ko ba haka nan ba? Ai kaga bai gan shi ba. Annan Muhammad sallam ya ba mu labarin shugabanni azzalumai da za su zawa da kuma mata wanda suke shiga na banza, ai kaga duka bai gansu ba, ko ba haka nan ba ne ba? Da wasu abubuwa wanda suke da dama alamomin tashin alkiyama, ko ba haka nan ba, ƙanana da manya da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari. Amma yanzu kadiba hadisin Umar a lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya tambayi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangance da mi, dangance da tashin alkiyama ko, sai annan Muhammad sallam yake ce mishi mal mas'ula anha bi a'lamin sa'il, kai mala'ika Jibril da kake tambaya ta dangance da cewa yaushe ne tashin alkiyama, da kai da kake tambaya ta da ni da kake tambaya, ai babu wanda ya wani sani. Shi yasa Allah ya ce ba wanda ya san yaushe ne za a yi tashin alkiyama sai shi. Shi yasa Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa duk wanda ya ba ku labari Cewa annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya san gaibu ta ce ƙarya yake, kuma ya ƙirƙiri muguwar ƙarya ya jingina ta gawa ga Allah. Ya ce annan Muhammad sallam ya san gaibu, alhali annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san gaibu ba. Shi yasa aqida na Ahlus sunna babu wanda ya san gaibu sai Allah. Duka in ka ɗauka tafsiran nan, Imam Ibn Jarir, Imam Al-Qurtubi, Ibn Kasir, Imam Al-Baghawi da sauransu, duka zaka ji suna cewa la ya'lamul ghaiba ahadan ghayrullah, ba wani wanda ya san gaibu in ba Allah subhanahu wataala ba. Duk wani wanda ya ce ya san gaibu to ƙarya yake yi. Muna fahimta? Daga cikin wanda ake iddayin sun san gaibu akwai bokaye, maciyata, masharranta, mahi shari cikin al'umma su ne bokaye. Shi yasa ƙarar hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wurin boka ko ɗan tsubbu ko ɗan bori, in ya gaya mai magana ya yarda, ai magana da zai gaya ma ta gaibu ce. An sace ma salula ko an sace ma moto ko tumaki ko awaki ko wani abu naka haka, sai ya ce ma ai wane ne ko kuma kaza ne ko kuma kaza ne. To wannan maganar da yi ai gaibu ne, ko ba haka nan ba ne ba? To yanzu wannan magana in ka yarda, in gaskiya ya gama, in ƙarya, kai arne ne ba musulmi ba ne ba. Duk ibadun da kai baya sun lalace. In ka yi aikin haji 1000 wallahi ya zama na banza, ko hajijiya bai kai ba. Muna fahimta? In bokan nan ya gaya ma magana ka ƙaryata shi, to a lokacin nan kuma za ka kwana 40 kana ibada Allah bai amsa. In ka samu wani jarrabawa a wurin aikinka, ka samu matsala, ka je ka ce boka, sai ya ce ma to cikin abokanka ne akwai wanda sun yi kaza sun yi kaza. Kawai daga baya ko da ka dawo sai imani ya taso, sai ka ce ƙarya yake. To a lokacin sai ka yi kwana 40 kana ibada Allah bai amsa. Shine sai ka yi kwana 40 kana gaba da Allah, kana aiki amma Allah bai amsa aikin, kuma dole sai ka yi, in ka ƙi kuma ka bar musulunci. Shi yasa duk wanda ya je wurin boka, annabi ya ce ya ƙaryatar da Allah, ya ƙaryatar da duk annabawa baki ɗaya, ya ce Ƙur'anin ma ƙarya ce. To musulman wannan zamanin ba san haɗarin zuwa wurin boka ba, ba san haɗarin zuwa wurin ƴan tsubba ba, saboda mi? Sun jahilci Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Ba mu girmama Allah ba, ba mu ba Allah irin matsayin da ya dace mu bashi ba. Muna fahimta ko? To kun ga bokaye suna da awar sanin gaibu, kuma ƙarya suke yi. Wanda ma suke ba su labarin, ai Allah ya ba mu labari cikin suratul jinn ko? Aljannu ne suke zuwa su sauraro abin da Allah ya so su ji. A su ma wani lokaci Allah sai sa a yi jehe su aljannin su haɗu, kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin suratul jinn. Sai Allah ya ce amma kaga aljannin nan da ake nakaltawa daga wurin su, Allah ya ce yulquna sam'a, suna jin wani abu da Allah ya so su ji, kuma suna jiyar da mutane wasu abubuwa, amma wa aktharum humul kazibuna, mahi yawancin su maƙaryata ne. Shi yasa duk inda boka yake maƙaryaci ne, ƙarya wurin shi ba komi bace ba. Tunda mai baya labarin bai gan shi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ko ya gan shi? Bai gan shi ba, kawai zai zawa ya ce mai kaza, haka ne ba haka ba ne ba. To so nawa boka suka yi abu bai tasiri ba? A? To amma gaya mana, akwai wanda ya taɓa kai al'amarin shi zuwa wurin Allah ya ji kumya? Babu. Sannan muka ce kashi na biyu su ne sufaye da suke da awar sanin gaibu. Wannan ma ƙarya ce. Shi yasa sai ka ji sun ce wai, kawai sai ka ji sun ce wane yana aljanna, ko wane yana wuta. Kaga wannan duka ƙarya ce. Ko kuma ka ji sun ce suna jayayya da Allah, ko kuma suna jayayya da mala'iku da Allah subhanahu wataala ya sa su yi wani aiki. Ai duka kuna jin wannan ko? Akwai wanda aka zo ɗaukan muridin shi, mala'ikan mutuwan ya ce wai shehun ya ce mishi to ai kai wai mala'ika ya ce Allah ya aiko shi. Shi kuma shehun ya ce to kuma ai ni ma muridina ne, ina da haƙƙi ko? Wai kaji ho yana da haƙƙi. Haƙƙin me? Wai dole Allah ya sanar da shi in ya yarda sannan a ɗauki muridin nashi. Sai ce da haka ka maido mishi ran shi, ya ce a'a shi Allah ya aiko shi. Ya ce a'a sai an maido ran nan. Mala'ika ya ce shi fa Allah ya aiko shi. Kawai sai shehun ne ya kama rigima shi da wannan mala'ikan. Ƙarshe wai duk rayukan da aka amsa rana aka zazzage jakai. Kana ji wai to wace cikin sak suke?
Ranan nan duk wanda ya mutu sai da ya dawo, sai mala'ika ya je ya ce ma Allah ga abin da ya faru. Wai sai Allah ya ce ma mala'ika dan mi baka bashi ba? Wannan ba kahuri ba ne. In kai ma baka yarda kahuri ba ne, kai ma kahuri ne. Saboda Allah subhanahu wataala ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ko ba haka nan ba ne ba? To masu irin wannan maganganun hadisi suna nan da ransu. Wannan da ya ce Allah ma in ya kuskure suna mai gyara, da ran shi yake yana nan gana. Ya ce duk iskancin da kuke so ku je ku yi, in kuka je ku ce ma Allah ni mai Kano ni na ce ku yi. Ƙwarai da gaske, shi yasa zaka ga suna Taraba aljanna. Shi yasa shehun sai ya ce in ka so shi, ko in ka so wanda ya so shi, ko in ka gan shi, ko in ka ga wanda ya gan shi, ko in ka mishi hidima, to kawai kai ɗan aljanna ne ba tare da hisa. Duk iskancin da kai garanti sai ka shiga aljanna. Saura minti nawa? Shi yasa har in ana son gyara sai an kama bokaye da yan bori da yan tsubba, duk wata hitina da ka sani su ne suke ɗarme mata gindi. Barawo zai je wurin shi ya baya magani ya zo yi muku sata, ko ba haka nan ba ne ba? Ko kuma ku koma wurin shi. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Mace ta je wurin shi ta amso wai magani ta mallake mijinta, ai ta bala'i. To duk wani shari ya kare kan wa'annan mutanen. Shi yasa duk wanda ya kulla alaka da shi, shi da nutsuwa har abada an gama, shi da kwanciya hankali, shi da jin daɗi, wallahi an gama. To Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da shirka da duk abin da zai sa mu yi ta. Kuma Allah ya tsare mu da duk sharrin wani mushriki ko ɗan bid'a da duk sharrin halittun shi ma baki ɗaya. Sharrin kawunan mu ma muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. An ce lokaci yayi, kenan sai mu saurara zuwa gobe in Allah subhanahu wata'ala ya kai muna rai, sai mu ci gaba kan faɗin Allah subhanahu wata'ala absir bihi wa asmi. Ba wanda ya hiji Allah subhanahu wata'ala ji, kuma babu wanda ya yi Allah subhanahu wata'ala gani. Yake cewa malahum min dunihi. Ai kamar yadda wasu malamai suka ce su wa'annan matasan shiga su cikin kogon ba wanda ya jibinci lamarinsu sai Allah, ba wanda ya kawo musu agaji, kamar yadda ba su nemi agajin kowa ko taimakon kowa ba sai Allah. Muna fahimta? To haka mu ma kai duk wani wanda yake musulmi ne ko arne bai da wani majibincin lamari in ba Allah ba. Kamar yadda shirkar yanzu da tara ta sha bamban, haka Sheikh Salih Al-Fawzan ya ce cikin sharhin da ya maqawaid al-arba yake cewa wala yushriku fi hukmihi ahada, sannan babu wani wanda yake da ikon tarayya a cikin kaddara Allah ko a cikin shari'a Allah. In Allah ya ce kaza ya kasance, to ba wani wanda ya isa ya ce wannan abun ba zai kasancewa ba. In Allah ya ce kaza halak ne, to duk duniya ko ba wanda ya isa ya haramtar da wannan abu. In Allah ya ce kaza haramun ne, duk duniya su taru, wallahi babu wanda isa ya halittar da wannan abu. In kuma an samu wanda ya halittar da shi, to ya tashi daga musulmi ya koma arne, wanda in ya mutu wuta zai shiga khalidina fiha abada. Irin wutar da Allah subhanahu wataala ya sa Fir'auna, ita zai sa duk wanda ya halittar da abin da shi Allah ya haramta, ko kuma duk wanda ya halittar da abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Abin da muka karanta na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahi mana. Dangance da tambayar da aka yi jiya kan cewa in mutum ya ba da dabino aka yi buɗe baki da shi, zai samu ladan mai azumi ko ba zai samu ba? Sai muka ce lallai in yana da abin da ya yi wannan ya yi ko? Haka muka ce ko? In yana da abin da ya yi wannan ya yi, in kuma shi ne yake da ya ba da, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi sakamakon shi ko? To sai na ji an tambayi babban malami Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu irin wannan tambaye. Sai yake cewa ai abin da malumai suka ce shine in ka ba mai azumi abin da zai karya mai azumin shi. Muna fahimta? In dabino ne, in ruwa ne, in wani abu in ka ba shi, to in dai ya hita daga azumi, ya ce to Allah subhanahu wata'ala zai baka lada azumin shi. Ya ce sakamakon saɓanin ko wasu da suke cewa dole sai ka shirya irin abin buɗe baki cikakke.
Yake cewa abin da yake gani shine in aka ce wanda ya ba da dabino ba zai samu wannan ladan ba, kama an takaitar da rahama Allah subhanahu wata'ala ne. Muna fahimta? To amma dai in kana da halin da ya na dabinon kai. Yace shi yasa zaka samu a ƙasashen Laraba akwai wanda ko da a masallaci irin buɗe bakin nan da ake shiryawa, shi in ya zo zai taho da dabinon shi a cikin aljihu. A wa in ya zo don kawance ya samu lada sai ya buɗe baki da dabinon shi. Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Dukkaninmu nan muna da bukatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka san bukatocinmu, Allah ka biya mana. Ya Allah muna roƙonka duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa ko wani yanayi marar daɗi, Allah ka hi shi sanin yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a karatuttukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu. Ya Allah muna roƙonka ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu wanda suka rasu da malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah in ta mutuwar ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah muna roƙonka ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Sannan Allah muna roƙonka bayan mu ka tayar da su kan sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahore, ka kashe bid'a kuma ka shirar da masu yinta. Ya Allah muna roƙonka duk mutumin da ke taimaka ma musulunci da musulmai ta kowace hanya, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah in ɗan kasuwa ne ka ƙara mai arziki, in kuma ma'aika, ya Allah komi yake ka sa albarka a cikin lamarin shi. Ya Allah duk wanda yake ƙoƙarin cuta ma musulunci da musulmai ta kowace hanya yana shirwa, Allah ka shirye da shi. In kuma bai shirwa, Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.